Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan batun wato ƙungiyar wato raya tattalin arziki ta ECOWAS, akan gagarumar sanarwar da ta yi na wato haɗin gwiwa da kuma wato aiki da wato ƙungiyar ta raya tattalin arziki ta ECOWAS za ta yi domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro da wato a kafatanin wato ƙasashen yankin Afirka baki ɗaya. Wanda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta tabbatar da cewa za ta ƙirƙiri wato dakaru na musamman domin wato yaƙi da wato hare-haren 'yan bindiga a kafatanin wato ƙasashen wato Afirka wanda suke fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Inda kuma da a cikin labaran namu za ku ji cewa wato gwamnatin Najeriya ta ƙaryata batu akan daina siyan wato ɗanyen man fetur a matatar Dangote wato da naira. Wanda duk a cikin labaran namu ma za ku ji wato wane tasiri ficewar wato Nasir El-Rufai daga jam'iyya mai mulki ta APC za ta haifar wa jam'iyyar. Wannan duk muna tafe da su a cikin labaran namu, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Wanda mai sauraro, idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu idan muka koma batu akan wato kalamin wato ƙungiyar wato ECOWAS, wanda ka san cewa a ƙasar wato ƙasashen Afirka akwai ƙasashe da dama wanda suke fama da wato batu na taɓarɓarewar tsaro na hare-haren 'yan bindiga, kamar Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da wato sauran wasu ƙasashen wanda sun kasance a Najeriya a ƙasar ta Afirka suna fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Sai dai a wannan lokaci za mu duba akan batun wato akwai ƙasashen da suka fice daga wannan ƙungiya, wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wannan wato ƙasashe guda uku na Afirka sun fice daga wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS, wanda kuma su ma suna fama da wato taɓarɓarewar tsaro, duk da wato a koda yaushe wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS na iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta jawo kan wato wayannan ƙasashe sun dawo wato cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ta ECOWAS. Amma sai dai a koda yaushe wayannan ƙasashe na ayyanar da cewa ba za su dawo cikin wannan ƙungiya ba, domin dalilin ficewarsu shine wato takunkuman da aka ƙaƙaba masu, wanda kuma ba sa buƙatar wato ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda a yanzu haka suka buɗe wato ƙungiyarsu mai suna wato AES, wadda take taimakawa junansu. Wanda a Najeriya ma kuma za ku ji yadda wato gwamnatin Najeriya ta ƙaryata wato batu akan wato daina siyan man fetur da wato kuɗin naira. Wanda babu shakka wannan batu ya jawo cece-kuce a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Musamman a wannan lokaci, ka san cewa a Najeriya batun wato man fetur yana cikin abin da ya jefa wato talakawan ƙasar wato cikin wani hali. Sai dai wato shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wato dalilinsa na wato janye tallafin man fetur a wato ƙasar ta Najeriya. Duk da wato janye tallafin man fetur a Najeriya yana daga cikin abin da ya jefa wato talakawan ƙasar a cikin wani hali tun bayan wato hawan mulkin wato jam'iyyar APC, wanda a koda yaushe babbar jam'iyyar adawa ke ci gaba da sukar jam'iyya mai mulki akan gazawar da take da shi akan wato tabbatar da wato kyakkyawan Yaƙini da 'yan ƙasa suke akan wato shuwagabanni da kuma wato tabbaci na wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar, domin wato jam'iyyar ta PDP na ganin wato jam'iyya mai mulki ta kasa wato cika wato 'yan ƙasa wato haƙƙoƙin da suka ɗauka masu a lokacin yaƙin zaɓe. To masu sauraro dai, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa na batu akan wato daina siyan man kuɗin, daina siyan wato ɗanyen man fetur da naira, da kuma wato ƙirƙirar wato jami'ai na musamman wanda ƙungiyar wato ECOWAS take shirin yi domin yaƙi da 'yan bindiga a kafatanin wato ƙasashen na Afirka? Mu dai muka kawo ma ƙarshen wannan labarai. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.